أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu kasance da malam, da fatan za a dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kuna cikin yi mana karatu a makaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alkur'ani, wanda a zaman da ya gabata kuna cikin bahasi lokaci halin shi. In muna so a ɗanyi mana bita a kaɗan daga cikin karatukan da suka gabata, sai mu ɗora. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد
‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya azurta su malam da lafiya, ya ja kwanansu, ya muna garkuwa da garkuwarsa, ya warware muna dukkan matsaloli.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ishara, musamman satin da ya gabata an samu akasi wanda an samu tangarɗa ɗin cewa a lokaci ɗaya muna program amma masu kallon mu suna kallon maimaici.
Bijahi Zahra salam. Akar makalla. Eh, an samu yar tangarɗa haka na sosai. Na'am, ba su
Wannan bisa ɗabi'a akwai buƙatar mu yi khulasa da bita na abubuwan da suka gabata.
sosai. Na'am.
Malam Mustapha, a gurguje, a zaman da ya gabata mun yi ishara da zuwa ga mukamai guda uku ne. Mukami na farko shine qul a'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu.
Amalakum wa rasul.
Ku yi aiki da sannu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su ga wannan aiki din. Wanda mun yi ishara da nuni da cewa wannan aiki din, wannan gani din da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi shine abin da istilahin malamai suke kira da ardul a'mal.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wato ko da akan kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayyukan bayi ne.
Na'am, alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan a taimaka a haska muna wannan hadisi din a gurguje. Hadisi mai namba na farko yake cewa عن أبي عبد الله عليه السلام قال: تعرض الأعمال على رسول الله صلى الله عليه وآله أعمال العباد كل صباح، أبرارها وفجارها، فاحذروها.
Alaihi salam, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
وهو قول الله تعالى: اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله، وسكت.
Ta'ala. Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa kowace safiya akan kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ayyukan da bayi suka aikata.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Waɗannan bayi ɗin sawa'un fajiran bayi ne ko kuma bayan Allah ne managarta.
Ko kuma bayan managarta. Na'am.
Wannan shine faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: ku yi aiki da sannan Allah zai ga aikinku da manzansa. Wasakata Imam Sadiq alaihi salam ya yi shiru, bai yi magana su wane ne muminai ba a wannan hadisi din.
Sam. Wal mu'minuna ba so.
So za a taimaka ya zama cewa an ɗauke mana wanda muka yi ishara da nuni da cewa binan akan wannan mukami din akwai abubuwa da yawa da muke buƙatar mu yi la'akari da shi. Na farko, mu sani cewa ko da yaushe akan kai ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayyukanmu, wanda akwai abubuwan da suke jallayi ne a addinin musulunci waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala baya ɗaga kafa a kai, wanda ma al'asafi shadid za ka ga al'ummanmu wani abu ne da ana kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai. Kuma ba su ɗauke shi ma da na'am.
Na farko shine rayuwa.
Na'am.
Wani abu ne da jallayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ta kowace fuska baya ɗaga kafa, wanda za ka ga ana zubar da wani da sunan musulunci zai zama cewa ya zubar da jini.
Subhanahu.
Daga ciki akwai menene?
Mutunci sosai.
Dukiya, wanda za ka ga Ana kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani musulmi ya ɓata dukiya.
Na'am.
Akwai mutunci, musamman mun yi ishara da nuni sakamakon social media, wannan kafafen sadarwa, wannan wani abu ne da ya zama ruwan dare malam.
Sosai. Sosai.
So wannan wasu abubuwa ne ga baki ɗaya da ake kai ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Wannan ta janibin akhlaq. In muka zo muka yi la'akari da ta janibin tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai abubuwa da yawa in muka dora su akan wannan muƙami din zai zama cewa sun rasa kima da daraja.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Daga cikin mun yi ishara da cewa da suke yi an yi ma Aisha kazafi, wanda kaga sun ce ya kwashi kwana 40.
Sosai. Sosai.
Wannan tambayar da suke da buƙatar sa an sa an kai mishi wannan labarin ko ba a kai mishi ba, saboda bayan da za a yi kwana 40 ba a kai mishi labarin bayi ba ya
Labarin ko ba a kai mishi ba. Tun daga Imamu ya ce kowace safiya ana kai.
kowace safiya. So wannan yana nuna labarin da aka kai mishi dole ya ciki a gani tsakanin ta yi ko ba ta yi ba.
Sosai.
Amma suka ce haka ya zauna tsawon kwana 40 Allah subhanahu wa ta'ala bai mishi wahayi ba. Ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai da wata hanya ta sanin ayyuka sai ta hanyar wahayi.
Alaihi wa alihi. Sai ta hanyar wahayi.
Wannan abin da mun yi ishara da nuni wannan a gurguje ina kulasa, wannan ba wani abu ba ne da yake banta da makaranta Ahlul Bait alaihi wassalam ba, malaman sunna sun tabbatar da shi.
Alaihi salam.
Ku taimaka ku haska mana wannan hadisi din. Yace an Abi Dharr qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha. Allama Albani yake cewa sahihun.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yana ba sahabbai labari cewa an bijiro mishi da ayyukan al'ummar shi kyawawa da munana.
Da kuma mummuna sosai.
Allama Albani yake cewa wannan hadisin menene ingantacce ne.
Yanda. Na'am.
Za a taimaka a ɗauke mana da ya zama muna khulasa ta yadda zai zama cewa mun yi sauri. Wannan a ina ya zo akwai buƙatar mu haska. Al'adab al-mufrad, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari ne, Abu Abdullah, fatinsa shekara ta 256, ta hakikin Muhammad Fuad Abdul Baki ne, bugun Darul Bashair al-Islamiyya ne, Beirut, bugu na uku, shekara ta 1409, wanda ya daidai da 1989, juz'i ɗaya littafi yake da shi, shafi na 90.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya ba sahabbai labarin cewa an bijiro mishi da ayyukan al'umma din shi.
Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni lokacin da yake raye. Bayan wafatin shi, Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa a haska mana wannan hadisi din.
Na'am.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa mauti khairun lakum tu'radu alayya a'malakum fama kana min hasanatin hamadtu Allah alayhi wa ma kana min shay'in istaghfartu Allah lakum.
Sallallahu. Na'am. Lakum.
Wannan yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya musu cewa wafati na da barin gangar jiki na ya zama baya cikin ku alkhairi ne a gurin ku.
Alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Me yasa? Yace ana bijiro min da ayyukan ku, ba kawai ina raye ba ne ake kawo min ayyuka. Kaga wancan hadisin yana nuna yana raye.
Na'am.
Wannan yana nuna ko bayan ya tafi za a ci gaba da kawo mishi ayyukan bayi.
Yana raye nan kuma.
Idan mai kyau ne ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa al'ummar shi sun yi kyakkyawan aiki.
Sun aikata kyauta sosai.
Idan mummuna ne ya nema musu gafara, wanda mun faɗa bi sharɗihi wa shurutihi, akwai buƙatar wanda ya aikin ya tuba kuma ya zama baya daga cikin waɗancan jallayin guda uku.
Washur.
Wa illa ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nema mishi gafara, akwai buƙatar ran da ya kashe mai rai ɗin ya yafe mishi, mutuncin da ya zubar mai mutuncin ya yafe mishi, dukiyar da ya zubar mai dukiyar ya yafe mishi.
Abubuwa uku sosai. Na'am. Sosai. Ni sosai. Ya fi sosai.
Wannan kaga manzon Allah zai zama ya nema mishi gafara tsakanin shi da Allah, amma yanzu tsakanin shi da sauran mutane wannan bahasin shi a muhallin shi.
Sosai. Ita kuma wannan wani bahasi ne mai zaman kanshi sosai.
Wannan ina ya zo al-matalibul aliya bi zawaidil masani da thamaniya, marubucin littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne, a taimaka a haska muna.
Na.
Bugun Darul Asima ne da Darul Ghaith Saudiya, bugu na farko shekara ta 1419, littafi yana da juzu'i 19 a juzu'i na 15 a shafi na 585.
Na'am.
Muqami na biyu da muka yi ishara da nuni da shi shine muqamin wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, wanda yake ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da al-isma al-mutlaqa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam masumi ne sake, bayan da za a yi kuskure, kowane irin kuskure, ko da ko kuskuren tuntuɓen harshe ne.
Ramaita walakin. Sallallahu alaihi wa alihi. Mutlaqa. Na'am. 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 Na'am.
Bayan da za a yi ya kuskure gurin sa takalma ya sa kafar dama ko maimakon kafar hagu.
Na'am.
Bayan da za a yi muƙaddara wani yana bangon duniya na yamma, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana bangon duniya na gabas, a tambaye shi wane ne wancan, bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kuskure.
Ya kuskure.
Me yasa?
Na'am.
Saboda wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
Kana laha.
Mun faɗi ma'ana mafi karanci mafi sauƙi shine mu ce Ganin shi na Allah subhanahu wa ta'ala ne, damƙan shi na Allah subhanahu wa ta'ala ne, jin shi na Allah subhanahu wa ta'ala ne, tafiyar shi zai zama cewa yana tafiya da abin gan Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda zai zama cewa duk son shi da yardar shi wannan gabaki ɗaya zai zama na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu. Da na Allah ne so subhanahu.
A makarantar mu mun yi ishara da nuni da hadisai kamar yadda ya zo a cikin Usulul Kafi, illa kawai sa zan faɗa wanda ya zo a littattafan malaman sunna. A taimaka a haska mana wani hadisi mai 650 a 6520, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: inna Allah qala man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبشط بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأعطينه.
Allahumma salli ala Muhammad. Alaihi. Na'am. Basarahu alladhi yubsiru bihi.
Wannan hadisi ne muttafaqun alaihin kamar yadda ya gabata, cewa yana ishara da nuni da cewa lokacin da mutum ya samu kusanci ga Allah, kusancin da Allah ya so shi, so zai zama jin shi da yake ji da shi, da ganin shi da yake gani da shi, da hannun shi da yake danka da shi.
Na'am.
Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, da kafar shi da yake tafiya da ita, in ya roke shi zai ba shi.
Idrami.
Wanda mun faɗa a cikin wannan al'ummar tare da dukan girmama waliyai da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu kusanci a wannan al'umma din, ba wani mai wannan mukami din alhaqu wal insafu in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, da kuma Ahlul Baiti alaihi wassalam a itiqadin mu, saboda mai wannan mukamin lazimi ne ya zama ma'asumi.
Insaf. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihi wassalam. Sosan gaske.
So kuskure ne a ɗauka a ɗora ma wani wali, saboda bayan da za a ce mutum yana gani da ganin Allah ya zama ya kuskure, bayan da za a yi ja ya gan shi a matsayin baki, dole ya zama ganin shi ƙarara yake, komai yana gani.
Kuma ya zamanto ya kuskure sosai. Sosai. Sosai.
Bayan da za a yi yana ji da jin Allah ya zama ya kuskure, bayan da za a yi yana nuɗuki da magana Allah ya tuntuɓen harshe, bayan da za a yi haka.
Harshe sosai.
So wannan mukami ne da ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma imaman shari'a a mahangar mu. Wannan dole bayan da wannan yake nuna cewa bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rafkanuwa a sallah.
Alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Illa duk hadisin da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rafkanuwa, wannan ya saba ma mara mai ta idra mai ta walakin Allah harama.
Alaihi wa alihi wasallam. Allah harama.
Akwai buƙatar ka samu bango mai kyau ka buga shi. Kuma ba na tsammani akwai wani malami da zai ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai kai wannan mukamin ba.
Sosan gaske. Sallallahu alaihi wa
Ya kai wannan mukamin, ba magana kuskure.
alihi.
Wannan rabu da wannan yana nuna komai nashi na Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda kuma ba wani mai shakka cewa na Fatima fushin ta fushin Allah ne, yardar ta yarda Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na Allah. Yardan Allah ce sosan.
Wannan yana nuna in mutum ya ce manzon Allah bai kai wannan mukamin ba, wannan yana nuna na Fatima salamullahi alaiha ta wuce gurin da babanta ya kai, ta wuce babanta.
Fatima ta kai inda manzo Allah.
Wannan kuma wani abu ne da ba wani mai hankali a duniyar karatu da yake faɗar wannan.
Sosai. Mai hankali da yake karɓan shi sosai.
Wannan mun yi la'akari, mun yi ishara da mukamin aula bil mu'minina, wanda ba mu tsawaita bahasi a kai ba sakamakon a mu leƙa mu gani.
Sosan gaske.
Na yi ishara da nuni ya zuwa gare shi kuma a shirin Sarkin Muminai na yi magana a kan shi.
Sosai.
Wannan babu buƙatar ya zama cewa mun yi magana a kai. Wannan a dunkule abubuwan da muka faɗa, sai tambayar da Malam Alhaji Abubakar ya yi wacce muka amsa, wanda insha Allah amsa ɗin zai zama ya neme ta a wancan shiri ɗin.
A wancan sati. Shirin sosai sosai.
Malam Mustapha, amma ci gaban darasinmu a gurin da muka tsaya.
Akaramakallah. Na'am.
Malam Mustapha, babu shakka a zaman makin da suka gabata, yanzu zan rage sauri, a zaman makin da suka gabata mun yi ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine masanin al'asma'a kullaha.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Mun yi ishara da nuni da cewa bashi alqur'ani wanda yake ɗauke da bayanin komai, wannan yana ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san komai.
Komai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Akwai bahasin da malamai suke yi da za ka iya kallon shi ta janibobi guda biyu.
Na'am.
Janibi na farko, ka kalle shi a matsayin me yasa manzon Allah sallallahu alaihi, ta wace hanya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake sanin komai din, ta wace hanya ce?
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Tunda mun faɗa ilimi kala biyu ne, akwai ilimi huduri, akwai ilimi husuli.
Sosai. Na'am, akwai kuma husuli. Na'am.
Ilimi husuli shine abinda mutum yake samun ilimin shi ta hanyar ƙwaƙwalwa, ta hanyar surar wannan abu din ya zama cewa ya tafi ya zuwa ga kwakwalwar mutum.
Na'am. Na'am. Ƙwaƙwalwan shi sosai.
Amma ilimi huduri asalin wannan abin yake zuwa yake halarto ma mutum.
Mutum sosai.
Wanda mun buga misali a ilimi husuli shine ilmomin da muke da su na yau da kullum. Ilimi huduri kamar sanin mutum da kanshi, ko kuma yunwa.
Sosai.
Lokacin da mutum yake jin yunwa, asalin yunwa ce take halarci a gurin shi, ba hoto ɗin yunwa ba.
Sosai. Ba kamanta ba ce sosai.
Wannan ilimi huduri, ilmomin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da su akan abubuwa, ilimi huduri ne.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan tambaya za ta zo, ta ya ake yi uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam yana sanin abubuwa ne?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan muka kalle shi ta wannan janibi.
Na'am.
Za mu iya kallon shi ta janibin muƙami, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da wani ƙarfi wanda ta wannan ƙarfin ya zama cewa zai iya sanin komai da komai.
Ta'ala. Sosai.
Wanda sauran annabawa Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da irin wannan ƙarfin, amma ƙarfin da aka azurta su bai kai irin na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya sanin komai, makana wa ma huwa ka'in wa ma yakun, zai iya sanin komai.
Wa ma sayak. Na'am, wa ma na'am.
Allah daga nan bahasi zai zo, wannan yana nuna kuna ci ku so ku ce mu ya san gaibi, so me ya za ku yi da ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna shi kadai ya san gaibi? Wannan bahasin shi insha Allah zai zo, inna Allah ma'as sabirin.
Na'am. A mahallin shi.
Amma wani irin ƙarfi ne?
Na'am. Na'am.
Muka zo muka kalli Alkur'ani mai girma, za mu ga Alkur'ani mai girma ya yi mana ishara da nuni da cewa ɗan adam yana da hanyoyi guda biyu na samun ilimi.
Na'am.
Hanya ta farko ita ce hanya ta yau da kullum da aka saba, ta hanyar amfani da waɗannan abubuwan da ake ji da su guda biyar da kuma tunani.
Sosai.
Kila ya taɓa ko ya ɗanɗana ko ya ji ko ya shaƙa ko ya gani, ko kuma ya haɗa tsakanin wata aiki na ƙwaƙwalwa kaza, in an haɗa shi da kaza zai ba da natija kaza.
Sosai. Sosai zai ba da kaza sosai.
Wannan wani abu ne da shi ne hanya ta samun ilimi na yau da kullum da al'umma suka saba da ita.
Na'am.
Allah yana cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun.
Shari'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida.
Wannan kaga Allah yana nuna mana cewa dan adam lokacin da yake zuwa duniya bai san komai ba, amma yaushe yake fara sani?
Komai ba sosai.
In yi amfani da abubuwan da ake neman ilimi ta hanyar ji, gani, af'ida da sauransu.
Na'am. Waɗannan na'am sosai. Sosai.
Wannan sai ya zama cewa ya samu ilimi. Wannan hanya ta farko. Hanya ta biyu ita ce hanyar da Alkur'ani ya kira ta da ilimi ladunni. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma.
Ibadina wa 'allamnahu ilma.
Wannan Alkur'ani yana nuna mana akwai ilimi ladunni wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ilmantarwa.
Baiwa sosai.
Wannan ilimi ladunni ɗin kaga a bisa ɗabi'a ya bambanta da wancan ilimi ɗin, wanda kuma wannan ilimin ladunni ɗin shine abin da a ruwayoyi ake kira da al'ilmul irthi da kuma al'ilmul warathi, wanda za ka ga ba irin waɗancan ilimin ba ne.
Sosai. Na'am. Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a zai zama hanyoyin samun wannan ilimi ɗin ba irin waɗancan hanyoyin ba ne.
Hanyoyin ba ne sosai.
Wanda in muka zo muka koma ma Alkur'ani mai girma, za mu ga yana yi mana ishara da nuni da cewa waɗancan hanyoyi ɗin ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijabin aw
Aw min wara'i hijab. An yursila rasulan fayuhi bi izni.
yursila rasulan bi idnihi ma yasha'u innahu aliyyun Hakim.
Na'am.
Wannan kaga hanyoyi guda uku, ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya zama mubashara, ko kuma ya zama ta hanyar hijabi, ko kuma ya zama cewa ya aiko da ɗan aiki. Ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake da shi akan abubuwa ilimi ne ladunni wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, amma da taimakon menene?
Sosai.
Wannan kaga shine yanzu maganar mun shigo asalin falalar da muke so ko mukamin da muke so mu yi magana.
Na'am.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani ƙarfi ne, wanda ta hanyar wannan ƙarfi ɗin ya zama cewa yana samun ilimi.
Sallallahu alaihi wa na'am. Sosai.
Wannan ƙarfi ɗin shine wanda ya ba shi damar sanin abubuwa, kuma ƙarfin da aka ba shi ya bambanta da ƙarfin da aka ba sauran annabawa.
Na'am.
Amma wannan wace aya ce take ishara da nuni? A taimaka a haska mana wannan aya ɗin. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Min amrina. Malkita walakin wa innaka ila siratin.
Kamar haka ne kaga sai da Allah ya faɗi hanyoyin da yake ba da ilimi ladunni. Wannan kaga yanzu Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce ma ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da shi ilimi ladunni ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yace wa kadhalika, kamar haka ne, auhayna ilayka ruhan, muka yi maka wahayin ruhan, ƙarfi, wani ƙarfi min amrina, wanda wannan ƙarfin da muka baka yana daga cikin innama amruhu
Na'am. Na'am. Idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan wata halitta ce muka yi ma a halittarka ta musamman.
Ta musamman ce.
Ma kunta tadri mal kitab walal iman, baka san littafi ba, baka san imani ba. Kafin mu baka menene? Kafin mu yi ma wannan halitta ne.
Sosai.
Walakin ja'alnahu, wannan ƙarfin da muka baka mun sanya shi nuran, ya zama haske ne, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, da wannan hasken muke shiryen da wanda muka ga dama a cikin bayinmu.
Ƙarfin, na'am. Wani haske na musamman. Na'am.
Wa innaka, lalle kai, latahdi ila siratal mustaqim, tabbas kana akan menene? Siratal mustaqim. Wannan duk mutumin da ya kalli wannan aya din ya san ruhana a nan, musamman ja'alnahu nuran, yana ishara la ba Jibril alaihi salam ba ne.
Ba maganan Jibril ba ne. Sosai, waɗanda waɗansu masu fassara suke auhaina ilaika ruhan min amrina shine Ruhul Qudus kenan, Jibril alaihi salam.
La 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 la, ƙarfi ne Allah subhanahu wa ta'ala, wata iko, wani ƙarfi ne wanda ta hanyar shi wannan yake sa me yake cewa wa ayyadnahu bi ruhil qudus.
Nan wata ƙudura ce ta musamman. Na'am. Biruhil Qudusi.
Kaga akan Annabi Isa alaihi salam da yana magana mumine ya ce wa ayyadnahum, kaga ya ƙarfafa su.
Na'am. Na'am.
Kaga yake cewa menene? Bi ruhin min amrina, ya ƙarfafa muminan da ruhi daga gare shi.
Na'am. Min amrina.
Wannan yana nuna ma wani ƙarfi ne a halittar ɗan adam.
Sosai, wata ƙudura ce sosai.
Wannan wa auhayna ilaika ruhan, wani ƙarfi ne muka halitta a halittar ka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa alaihi wa alihi wasallam.
Wannan ƙarfin ta hanyar shi ne manzon Allah yake sanin dukkan al'amurra.
Na'am.
Ta hanyar shi ne ya san ma kana wa ma huwa ka'in wa ma sayakun.
Na'am. Wa ma sorry. Na'am.
Ta wannan hanyar ne uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilimin shi ba wai ilimi ba ne da yake samu ta waɗannan hanyoyin ba. Ba wani abu ba ne aka rubuta aka aje mishi ya karanta ba, lala, ilimi ne ladunni.
Na'am. Na'am.
Ƙarfi ne aka halitta wanda kafin wannan ƙarfin ya san kitabu, ya san imani, kalla sai da aka bashi wannan ƙarfin.
Bai san su ba. Na'am.
Ƙarfi ne a halittar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Illa kawai da ya zama wannan wani abu ne da yana da alaka da gaibi, Allah ya kira shi da farko ruhi, daga baya ƙara nuna ma, ina ce ruhi fa ba ina nufin ruhi irin wannan da ka sani ba, ko kuma ka ce mala'ika Jibrilu, tunda wani lokaci ana ce mishi ruhi ba, lalala.
Wannan na da yake cikin gangar jiki.
Sai ya ce waja lakin ja'alnahu nuran, mun sanya shi ya zama haske.
Walakin ja'alnahu nuran. Na'am.
Wata hanya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake da ita, kuma sauran annabawa suna da ita, amma ƙarfin tasu bai kai irin na manzon Allah ba. Wa illa in ya zama wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ruhil qudus din Annabi Isa irin na manzon Allah ne, ba hikima manzon Allah ya zama an bashi littafi ta biyanin li kulli shay'in ba ana ba Annabi Isa alaihi salam ba.
Na'am. Ba bambanci kulle kulli shay ba Isa ba. Na'am. Tunda yana da ƙuduran da zai sosai.
Shi ma yana da ruhul qudus din. Wannan yake nuna ma ruhin da aka ba manzon Allah, wannan ƙarfin da aka ba manzon Allah ƙarfi ne da ya wuce ruhul qudus ɗin da aka ba Annabi Isa alaihi salam.
Na'am.
Wanda yake nuna ma sauran mumine da aka ce wa ayyadnahum bi ruhin min amrina, kala an ba irin ruhul qudus din na Annabi Isa.
Na'am. Lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
Lamma wannan yana nuna ba irin na Annabi Isa alaihi salam ba ne.
Alaihi salam ba ne sosai.
Sauran annabawa duk suna da shi, amma akwai shidda, akwai da'af na wani ya fi na wani ƙarfi, daidai darajar shi da mukamin shi a gurin Allah, daidai ƙarfin da za a bashi na fahimta da na ilimi da Allah subhanahu.
Da'af. Na'am. Na'am, nan tashkiki da wannan za su shigo. Sosai, daidai kusancin shi, daidai ƙudurin shi.
Wannan alal itlaq al Abdul mutlaq da annabiyul mutlaq dole ya zama ƙarfin da aka bashi ya sha gaban kowa da kowa.
Dole ya zamanto shine sosan gaske.
Malam Mustapha, wannan aya alqur'ani in muka yi tadabburi a ciki, muka kira kila wa qala, wannan da kanshi Allah ya ce walakin ja'alnahu nuran.
Nuran nahdi bihi man nasha'u min.
Wannan yana nuna ma ba wani mala'ika ba ne malam, ba Jibril alaihi salam ba ne. Amma muka zo hadisai a makarantar mu Malam Mustapha,
Na'am.
a haska muna wannan hadisin mai namba 5, yake cewa sa'altu Aba Abdullah alaihi salam ma'ana ilmi, Ahuwa ilmun yata'allamahu al-alimu min afwahir rijal am fil kitabi indakum taqra'unahu fata'lamuna minhu?
Alaihi salam. Na'am.
Qala al-amru a'zamu min dhalika wa awjab.
Na'am.
أما سمعت قول الله عز وجل وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان؟
Ilaika ruhan min.
ثم قال: أي شيء يقول أصحابكم في هذه الآية؟
Na'am.
أيقرون أنه كان في حال لا يدري ما الكتاب ولا الإيمان؟ فقلت: لا أدري، جعلت فداك ما يقولون.
Na'am.
فقال لي: بلى، قد كان في حال لا يدري ما الكتاب ولا الإيمان حتى بعث الله تعالى الروح التي ذكر في الكتاب، فلما أوحاها إليه علم بها العلم والفهم، وهي روح التي يعطيها الله تعالى من شاء، فإذا أعطاها عبدا علمه الفهم.
Al-iman. Na'am. Ilaihi. Na'am. Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam, wannan mai ruwaya din Abu Hamza Ath-Thumali yake cewa na tambayi Imam Sadiq alaihi salam, ilimin da kuke da shi waɗanda manzon Allah ya ce muna inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati, wannan ilimin da kuke da shi ilimi ne da kuke ji ta hanyar bakin malamai, ko kuma kuna da wani littafi ne wanda kuke samun ilimin daga gare shi?
Na'am. Fikum saqalain. Na'am. Na'am.
Musamman akwai mushafi ɗin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da abubuwan da Imam Ali alaihi salam ya rubuta, wannan ilimin ta nan kuke samu shi?
Na'am, salamullahi alaiha. Ali alaihi salam. Na'am.
Yace al'amru a'zamu min dhalika wa aujab, bayan da kake zato da tsammani ba ne, ya wuce nan.
Ya wuce nan.
Wa illa ta hanyar waɗannan abubuwa ɗin bayan da za a yi ilimin da yake hannunmu ya zama mun same shi.
Na'am.
Amma sami ita qaulallahi azza wa jalla, baka ji faɗar Allah ba da yake cewa kamar haka ne auhayna ilaika ruhan min amrina ba?
Na'am.
Ƙarfi ne da Allah yake bayarwa.
Na'am.
Sannan Imam Sadiq yake ce mai, me mutanen ku suke fassara wannan aya din? Suna cewa manzon Allah ya kasance ne bai san littafi ba kuma bai san imani ba. Fa qultu, sai nake cewa Allah ya sanya ni fansarka, ban san me suke faɗa ba.
Na'am.
Yace bala, da gaske an yi wani lokaci, amma a ina kuma a yaushe?
Na'am. Na gode.
Yake cewa bala, da gaske an yi wani lokaci. Wani a bisa ɗabi'a dole ya zama cewa ba manzan Allah aka yi, dole ya zama cewa akwai lokacin da manzan Allah ba ya da, amma yaushe ne?
Sosai. Sosai.
A wannan duniyar ne kafin a aiko shi?
Kalla.
Wannan kaga in sun ce ruhan yana nufin Jibril, za su ce ma kafin a aiko shi ne. Kalla, ba Jibril ba ne malam.
Na'am.
Yace da gaske ya kasance wani yanayi da bai san mal kitabu walal iman, wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama ya kasance, saboda ai ba na shi ba ne.
Na'am.
Awwalan wa bizati na Allah ne, da abin da manzon Allah yake da shi na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Sosai.
Saboda haka dole ya zama wani lokaci manzon Allah baya da shi aka bashi.
Subhanahu wa ta'ala. Sosai.
Yake cewa da gaske ya kasance lokacin da baya da, illa kawai bahasi shine yaushe ne.
Na'am.
Yace hatta ba'atha Allah ta'ala ar-ruha allati dhukira fil kitab, sai da Allah ya bashi wannan ƙarfi din.
Ta'ala. Sosai.
Wannan ƙarfi din da Allah ya mishi wahayin shi, wannan ta hanyar shi ya samu ilimi da fahimta.
Na'am.
Kuma wani ƙarfi ne da Allah yake ba wanda ya ga dama. Idan ya ba bawa shi, sai ya zama albarkacin wannan ƙarfin ya samu menene?
Wannan ƙarfin ya san ilimi.
Ilimi.
Na'am.
Kuma zai zama ilimin da ya sani ba ilimi ba ne da ake kuskure a ciki ba, la, ilimi ne ladunni, ilimi ne da zai san menene malakutu samawati wal ard.
Na'am. Sosan gaske. Samawati wal ard. Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wani ilimi ne manzon Allah da gaske ya kasance lokacin da bai san malkitabu walal iman ba kafin a bashi wannan ƙarfin.
Na'am. Tabu walal imani ba. Na'am.
Da kawai bahasi shine yaushe ne, shine yanda kuke faɗa cewa wai kafin a aiko shi.
Na'am.
La, ku matsalar da kuka samu kun ce ruhan Jibril ne, wannan kuma shi kanshi aya Alqur'ani take walakin ja'alnahu nuran.
An maida shi Jibrilu ne sosai. Hunuran.
Wannan yana nuna ba Jibril ba ne, ba kuma ruhi ba ne irin wannan ruhin balantana wani ya ce manzon Allah ruhi biyu yake da shi.
Na'am, to insha Allah. Wanda yake cikin gangar jiki.
Kalla, ƙarfi ne, wata ƙudura ne, wani iko ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma manzan shi wahayi.
Na'am. Na'am, wata ƙudura ce sosai. Subhanahu wa ta'ala. Na'am, to da yake malam ana ce mana lokaci a halin shi, in muka dawo sai ku nuna.
La mushkila.
Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, wannan ruhin da Allah ta'ala yake ba annabawa, gwargwadon matsayinsu, gwargwadon ƙarhin wannan ruhin nasu. To kuma wanda shi a wannan hadisin da kuka karanta ya sha bamban da abin da saura suke fassara cewa mala'ika Jibril ne. Na'am, bismillah ku.
To Malam Mustapha, wannan Imam Sadiq alaihi salam yana gaya mana su wani duk wani ilimi da waɗannan itira ɗin suke da shi albarkacin menene?
Alaihi afdalus salatu wassalam. Na'am, wannan ruhin ne.
Albarkacin wannan ruhin ne dai da aka ba manzon Allah.
Na'am.
Sai ya zama wannan ruhi ɗin sun ci gado na ban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sosai. Wahum kabiran an kabirin qad tawarrasu.
Yawa yawa, ka gani, wannan yasa ake cewa na Fatima ta gaji ilimin shi.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa an bata ta ci albarkacin ƙarfin da aka ba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Salamullahi alaiha. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda ita ma tana da irin wannan ƙarfin, sai dai 100% irin na manzon Allah, kalla thumma alfu kalla.
Sosai. A'a, wane mutum? Wane mutum?
Imam Ali alaihi salam yana da shi.
Alaihi salam.
Wannan yasa ya zama ya ba shi ilimi ta hanyar da ba wani wanda ake ba ilimi ta wannan hanyar.
Sosai, saboda yana da wannan ƙudurar.
Ya sanar da shi babe dubu, kuma a kowane babe dubu, babe dubu yana buɗewa, ƙofa dubu tana buɗewa.
Wani babu yana buɗe ƙofa dubu. Na'am.
Ya aka yi mai zuwa ya karanta mishi?
La.
Kalla.
Ya ɗauko shi najim ɗin abun ne.
Wannan asalin ilimin hudurin shi, asalin ilimin ya zuba mishi kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Sosai. Na'am.
Me yasa? Saboda shi ma yana da ruhi, yana da wannan ruhul qudus din.
Sosai. Sosan gaske.
Wannan yasa Imam Sadiq yake faɗa, al'amarinmu ya wuce yadda kuke tsammani. Mu iliminmu ba ilimi ba ne da za mu ce ɗaya a tara da ɗaya ba.
Na'am.
Ba wani abu ba ne aka rubuta muna muke gada ba, lala.
Na'am.
Mun ci albarkacin wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
Auhaina.
Wannan albarkacin muka ci.
Sosai.
Wannan yasa ilimin mu ya bambanta da na kowa.
Sosai.
Wannan yasa ya ce sharriqa aw ghariba,
Falan tajidu asfa min hazal ilm.
ka je gabas ka je yamma, duk inda za ka je ba za ka tarar da ilimi irin namu ba.
Falan tajidu, korewa yayi gaba ɗai.
Ko asasan duk wanda ka gani da shi namu a gidanmu ya ɗauka. Wa illa ba yanda za a yi ka je kuma ka tarar yana da abin da wai ba mu da, saboda na gidanmu ne.
Sosai.
Me yasa suke taba dambana ma waɗanda suka aje su ne?
Saboda ai ba su zo ma inda ya kamata ba sosan gaske.
Ai ba su zo gurin da ya kamata su karɓa ba ne.
Shi yasa kila wa ƙala ta yi yawa.
La wallahi, shi yasa masu cewa Jibril ne, shi yasa Imam Ali yake cewa kun tashi akan hanya kuma kuna karɓa daga waɗanda suka tashi a hanya.
Na'am. Sorry.
Ba ku kama hanya ba ne, shi yasa kuka ɗauka Jibril ne.
Sosai.
Wa ya gaya muku Jibril ne? Walakin ja'alnahu nuran.
Nuran, haka Allah ya faɗi.
Ku haska mana wannan hadisi din.
Na'am.
Yake cewa qala ata rajulun amiral mu'minin alaihi salam yas'aluhu 'anir ruhi alaysa huwa Jibril?
Alaihi afdalus salatu wassalam. Na'am.
فقال له أمير المؤمنين عليه السلام جبريل من الملائكة والروح غير جبريل.
Na'am.
فكرر ذلك على الرجل فقال له لقد قلت عظيما من القول ما أحد يزعم أن الروح غير جبريل.
Na'am.
فقال له أمير المؤمنين عليه السلام إنك ضال تروي عن أهل الدلال.
Na'am. Na'am.
يقول الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وآله أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى أما يشركون ينزل الملائكة بالروح والروح غير الملائكة صلوات الله عليهم.
Allahumma salli ala Muhammadin wa fala tasta'jiluhu subhanahu yunazzilu al-mala biruhin min amrihi ala man yasha'u.
Yake cewa wani ya zo ya tambayi sarkin muminai Imam Ali alaihi salam an ruh. Wannan yake nuna ma ko a Alkur'ani yas'alunaka an kaga wannan wani bahasi ne a duniyar musulmi.
Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wannan ayan tana nuna cewa lalle wannan faruhin ya sha bamban da wancan mala'ika Jibril.
La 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 la, ba Jibril ba ne. Ba mu ce wai Jibril ba a kiran shi da ruhi ba, amma ruhin da aka ba manzan Allah ba shine ruh, ba shine Jibril alaihi salam ba, ƙarfi ne aka ba shi.
Shi Ruhul Qudus ana na'am. Na'am.
A rajulun, wani ya zo masarkin muminai Imam Ali alaihi salam yana tambaye shi akan ruh, alaysa huwa Jibril, ba Jibril ba ne? Faqala lahu amirul mu'minin Imam Ali alaihi salam yake cewa Jibrilu min al mala'ika, Jibrilu mala'iki ne.
Na'am. Na'am.
Wa ruhu ghairu Jibril, ruhu ba Jibril ba ne, saboda ruhu ba mala'ika ba ne.
Na'am.
Mala'iku sun san komai da komai ne? Lalla ba su sani ba.
Wane su? Wane su?
Wannan yasa suka faɗa da kansu, abin da muka sani kai ka sanar da mu.
Na'am. Sosai.
Inni a'lamu ma la ta'lamun.
Ma la ta'lamu.
Shi kuma wannan ruhin da aka ba manzon Allah ruhi ne da yake ɗauke da ƙarfin komai da komai, yake ɗauke da ilimin komai da komai. Wannan yasa manzon Allah aka ba shi littafin da yake tabyanun li kulli shay'in ne, saboda an ba shi ƙarfin da zai iya ɗaukar littafin.
Likulli shay sosai.
Fakarrara zalika ala rajul. Imam Ali ya rinka kokkoka mishi. Ka san muna da wani abu a Hausa muna cewa ad-darsu wahid wa takraru menene alfun.
Summa wata kiraru alf alfu. Na'am.
Ka karanta darasi so ɗaya aka maimaita so dubu.
A maimaita ma shi so dubu sosai.
Wannan yasa zaka ga wani lokaci muna karatu mutum zai nemi carbin shi. Lokacin da ina karanta mantiq logic, waɗannan ka'idodin kubura su gura, maulana carbi nake nema kubura su gura in suka haɗu kaza kaza.
To sai ka ƙari sosai. Eh, natija kaza suke.
So Imam Ali fa karrara zalika ala rajul, ya ta kunkuma mishi saboda kar ya manta. Ka sani ba fa Jibrilu ba ne ba, ba Jibrilu ba ne, ya ta kunkuma mishi.
Na'am, saboda dai shi kiyaye matsalan da kyau.
Fa qala lahu, wannan mutumin ya ce laqad qulta aziman
Shi fa Imam yake magardama.
min alqawli ma ahadun yaz'umu anna ar-ruha ghayru Jibril. Al-Imam Ali ka zo da bako wallahi, ba wani da yake tsammanin ba Jibrilu ba ne. Wallahi malam sarkin mu'mini an ce ya zo da bako, ina ga mu? Ya kamata dama a ce mun zo da bako. Wallahi mai zama mun faɗi da abin da aka sani.
Sosai.
Wallahi mu ba yan alifa ne ba da ne.
To dole a sosan gaske.
Ya kamata mu zo da bako mana dama malam, saboda alim ma an ce ya zo da bako.
To dole kuma kyawun ɗa ya gadi uba ne.
Wallahi la ba da ba ne malam Mustafa.
Sosan gaske.
فقال له أمير المؤمنين إنك ضال تروي عن أهل الضلال. كسمي matsalarka ba ku yi riko da inni tarikum athqalaini ba ne, ma in ta'akhastum bihima lan tadillu.
Ma in tamas tadillu. Na'am.
Kun ƙi riƙe alƙur'anin da Ahlul Bait ne. Sai ce ka tashi akan hanya, kai ɓatacce ne. Me yasa baka riƙe alƙur'ani da itira ba? La alƙur'ani ka riƙe, wala ni da nake ɗaya daga cikin itira na baka labari kake karɓa.
Sosai.
Wai kana gaya min ba su wane ne suke gaya ma? Yace batattu waɗanda la alƙur'ani suka riƙe wala Ahlul Bait. Me yasa Imam Ali ya ce mai?
Na'am.
Manzon Allah ya faɗa, ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu.
Na'am. Lan tadillu ba'di abada.
In ko ba ku yi riko ba fa kun tashi akan hanya.
A dole bata ne sosan gaske.
Ya ce Allah subhanahu, yanzu ni itira na gaya ma baka yarda ba, zo mu je alƙur'ani mu gani. Allah da kanshi ya gaya ma ba Jibrilu ba ne. Ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushriku yunazzilu mala'ikata birruhi. Wani yana nuna ma baya cikin su, ba mala'ika ba ne ruhin.
Sosai.
War ruhu gairul mala'ika,
Na'am, kuma wannan baɗin da ta zo tana nuna cewa lallai shi ruhu ɗin nan ba mala'ika ba ne.
la ba mala'ika ba ne, wani abu ne ba mala'ika ba ne.
Wani abu ne suke saukowa da shi.
Ya ce war ruhu ghairul mala'ika.
Sosan gaske.
Ruhu wannan aya Allah da kanshi yana gaya ma ruhu ba mala'ika ba ne, Jibrilu kuma mala'ika ne.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Ya kai ruhu ya zama Jibril? Wa auhayna ilayka ruhan min amrina.
Min amrina.
Kaga min daga al'amarinmu wani abu ne da yana nuna ma ba Jibril ba ne.
Sosai.
Allah ya san dama akwai waɗanda za su zo su ƙirƙo da alƙur'anin da Ahlul Bait ya ce waje alnahu nuran, muka sanya shi haske.
Haka ya ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina.
Walakin ja'alnahu nuran. Wannan kaga yana ƙara ƙarfafa mana cewa qat'an ba Jibril ba ne.
Na'am.
Sauran annabawa suna da ruhi, amma irin wanda aka ba manzon Allah irin nasu ne kalla thumma alfu kalla. Suna da ruhul qudus, amma na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wuce nasu. Ko haska mana wannan hadisi dai. Yace sami'tu Aba Abdullah alaihi salam yaqul yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi qala khalqun a'zamu min Jibril wa Mika'il lam yakun ma'a ahadin mimman madha غير محمد sallallahu alaihi wa alihi.
Alayhi salam. Min amri rabbi. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ruhin da aka ba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba irin na sauran annabawa ba ne.
Na'am.
Ya ce na ji Imam Sadiq yana cewa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi qala khalqun a'zamu min Jibril.
Na'am.
Halitta ce da Allah ya yi ta sha gaban Jibril.
Na'am.
Ba Jibril ba ne.
Mhm.
Wa Mika'il, ta sha gaban Mika'il.
Na'am.
Lam yakun ma'a ahadin, wannan ƙarfin bai kasance tare da kowa ba mimman mada wanda ya wuce ghaira Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am.
Banda uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wani mai irin wannan ƙarfi.
Mhm.
Ba a ce wai sauran annabawa ba su da ruhul qudus, suna da shi. Ta hanyar ruhul qudus din ya zama cewa sun samu ilmomin da suka samu.
Na'am. Mhm. Da suka samu sosai.
Wannan yasa annabi Isa Allah yake cewa wa ayyadnahu ruhul qudus.
Bi ruhil qudus. Na'am.
Wannan da gaske suna da, amma bahasi shine irin na manzon Allah kalla.
La.
Ma'asumai ne, ma'asumantaka su irin ta manzon Allah kalla.
La.
Annabawa ne, annabtaka su irin ta manzon Allah kalla.
Na'am.
Wannan yasa annabiyul mutlaq ne, kuntu nabiyyan wa adamu baina ruhi wal jasad, ba su da irin wannan.
Wa adamu bainar ruhi wal jasad. Na'am.
Ma'asumai ne, suna da ma'asumantaka, amma irin ta uban tafiya kalla,
Na'am.
ba irin ta manzon Allah ba. Suna da ruhul qudus, amma irin na manzon Allah, wa illa da irin nashi ne ya kamata a ba su littafi da yake ɗauke da tibyanun li kulli shay'in.
Likulli shay. Na'am.
Me yasa aka ba manzon Allah ruhin ba a ba su ba? Saboda shi al-abdul mutlaq ne, shi kadai ne mai karɓa sunan bawa.
Mutlaq ne. Na'am. Mhm.
Amma su akwai buƙata a ce bawa wane
Sosai. Shi yasa duk sanda ya tashi kiransu zai raba wazkur abdana Dawuda, wazkur abdana Ayyuba.
zai abdana.
Na'am.
Amma banda al-khatam, wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama ƙarfin da aka bashi ya bambanta da nasu, kuma wannan yasa ya fi su ilimi.
Mhm. Mhm.
Ba wai kawai ya fi su ba, akwai buƙatar ya shanya abin da suka zo da shi.
Sosai.
Ya san duk abin da suka sani, shi ya san abin da ba su sani ba.
Mm. Saboda haka Allah ya kira shi wa muhaiminan alaihim.
Muhaiminan alai. Wannan yasa zai zama khatam ɗinsu.
Mm. Sosai.
Wannan yasa yana da buƙatar ya ba da shaida a kansu.
Sosai.
Yana da buƙatar ya ba da shaida a kansu.
Na'am.
Wani yana nuna ma ya san ayyukansu.
Tabbas.
Dole ya san ayyukansu.
Sosai.
Dan Allah dan annabi.
In bai sa ayyukansu ba ya zai ba da shaida a kansu?
La ya za a yi ba da shaida a kansu, wani abu ne da bai da ma'ana.
Ba zai ba da shaida. Sosai, sosai.
Da ma'ana.
Mhm.
Saboda haka duk wani abu da suka aikata ya sani, ya san mukamansu.
Na'am.
Waɗannan hadisan da muka karanta ina suka zo? Al-Kulaini, Muhammad ibn Yaqub ibn Ishaqa Al-Kafi, yana da mujalladi 8, bugun Darul Kutub al-Islamiyya Tehran, bugu na 4 shekara ta 1407, juzu'i na farko a shafi na 233 zuwa shafi na 200 da afuwan shafi na 273 zuwa shafi na 274.
Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, Imam Rida alaihi salam yana ƙara nuna mana cewa wannan ruhi ɗin ba wani abu ba ne fa a mai sunan mala'ika, ko kuma wani ya zo ya ce ruhi yana nufin ruhi na gangan jiki.
Aka makala. Alaihi salam.
La, ƙarfi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kuma masana a ɗariƙar sufanci su koma mazantakan malaman irfani su gani.
Sosai, sosai.
Ruhul Qudus ya suka yi bayanin shi.
Wala Allah ma shi yasa malam kuke ta amfani da wannan ƙarfi, tunda suna amfani da wannan kalman sosai.
Ƙarfi mana. Ruhul Qudus ƙarfi yake nufi malam.
Sosai.
Ba wai yana nufin wani ruhi ba ne, kila a ce an ba manzon Allah wani ruhi ko kuma wani mutum, wani halitta ce tare da manzon Allah daban ba.
Wata mala'ika ce. Na'am.
Lala, manzon Allah ne.
Mhm. Sosai.
Ƙarfi ne aka bashi. Wannan kuma ba wani abu sunan shi ba, ko ba zan zo in yi bayani da gwari-gwari yadda za a gane malam.
Mhm. Sosai.
A haska muna wannan hadisin. فنظر إليه المأمون فقال له: يا أبا الحسن، زدنا مما جعل الله لكم أهل البيت.
Na'am.
فقال الرضا عليه السلام: إن الله عز وجل قد أيدنا بروح منه مقدسة مطهرة ليست بملك، لم تكن مع أحد ممن مدى إلا مع رسول الله صلى الله عليه وآله، وهي مع الأئمة منا تسددهم وتوفقهم، وهو عمود من نور بيننا وبين الله عز وجل.
Sallallahu alaihi. Na'am. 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 Mada. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'amun yake ce ma Imam, fa nazara ilaihi, ya kalli Imam Rida alaihi salam, yake ce ma: ya Abal Hasan, zidna, ƙara muna daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku ahlul baiti.
Alaihi. Mm. Mhm.
Wannan kaga an tara malamai ne ana munazara, ana tattaunawa, ko abin da suke kira da muqabala a wannan lokacin.
Na'am. Na'am.
Wannan sai suka ga Imam Rida alaihi salam Masu injila ya kafa musu hujja da injila, masu attaura ya kafa musu hujja da attaura, masu alqur'ani ya kafa musu, kowa ya kanka wanda bai imani da ko ɗaya ba Imam Rida alaihi salam ya kafa mishi hujja da hankali.
Su hujja da nasu injilan. Salam ya yi amfani da hankali. Salamullahi alal Imam.
Wanda kuma ba wani daga cikin malaman kowane fanni sai da ya ikirarin cewa ba wani a cikin al'umma da yake da ilimi irin na wannan mutum.
Irin nashi sosai.
Wannan ya sa Ma'amun ya kalle shi ya ce ƙara muna, ya akai kuke samun wannan? Faƙalar Rida alaihi salam, Imam Rida alaihi salam yake cewa inna Allah azza wa jalla qad ayyadana bi ruhin minhu.
Alaihi afdalus
Wannan ilimin da kuka gani Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ƙarfi ne.
Na'am.
Muqaddasatin, tsarkakakke ne.
Na'am.
Mutahhara,
Na'am.
muqaddas ne kuma tsarkakakke.
Na'am kuma na'am.
Yace laysat bi malak, ba mala'iki ba ne yake kawo mana shi ba, lala. Lan takun ma'a ahadin mimman mada. Wannan ƙarfin da nake magana kuma ba wani ɗaya tilo tun daga awwalina har zuwa akhirina ba wani mai irin shi illa ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa ya fara aka fara ba wannan ƙarfin? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wa hiya ma'al a'imma, kuma sun gaji wannan waɗannan da ya ce muku inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itira.
Kun fi kuma taka.
Me yasa ya ce a koma mai itira? Saboda suna da wannan ƙarfin. Minna ba kowane jikan manzon Allah aka ba balala, waɗannan itira ɗin limamai a cikinsu su aka ba suka gaji wannan ƙarfin.
Sha biɗin nan sosai. Na'am.
Tusaddiduhum, wannan ƙarfin ne yake hana su su kauce.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce latahdi bihi ala siratin mustaqim.
Na'am. Mustaqim.
Haka Allah ya faɗa a Alƙur'ani.
Sosai.
Bayan da za a yi kana tare da wannan ƙarfin wai ka tashi akan siratin mustaqim, ba zai yi ba.
Na'am.
Wannan zai yi a ci gyaran manzon Allah? Mai cewa wani ya ci gyaran manzon Allah ya san manzon Allah ne?
Wane mutum? Wani mutum ya kaddara shi ne manzo Allah.
Ya kaddara wani mutum ne wanda akwai buƙatar awama ta shi ƙazafi, a kawo mai labarin komai da ya auku na bayi munana da kyawawa, amma ba labarin matar shi a ciki.
Ake kawo mishi wannan labarin.
Wallahi ba labarin matar shi a ciki.
Kuma ya gazganta labarin munafukai akan matan shi.
Munafukai malam. Wallahi mu da muka ce ba wanda ya mata kazafi a zo a ce kafirai ba sa son Aisha. Wallahi ba wanda ya mata kazafi. Na faɗa a zaman da ya gabata babu tatsuniya ce malam, ba wanda ya mata kazafi.
A je a bincika na
Inna Allaha ma'as sabirin.
sosai.
Wallahi ba wanda ya mata kazafi, saboda bayan da za a yi a yi mata wai manzon Allah wai ya zo ya ruɗe alhali kullum ana kawo mai labarin bayi.
Mai ayyukan mutane sosai.
Bayan da za a yi. Wannan dai da ya gaya muku ya kwana 40 bai sani ba, shine ya zo ya gaya muku manzon Allah ana kawo mai labari. Bukharin ne.
Sosai.
Ya za a yi su haɗu ya kwana 40 an ƙi mai wahayi bai san matar shi ta yi zina ko ba ta yi ba, kuma gashi yana cewa ana kawo mai ayyukan bayi.
Kuma gashi yana cewa kullum
Ya ba labarin Aisha a ciki. Ya akai ba a kawo mai wala Allah mala'ikan Allah ya gaya mai kar ka kai ma manzon Allah, muna da buƙatar mu bashi wahala maulana.
sai shi so muke mu caza mai ƙwaƙwalwa. Haba, wanda mun san Allah ta'ala yana kishin manzon Allah.
Allah Allah. Wannan dukan mun kau da kai da cewa ya san abin da yake cikin Lauhul Mahfuz ma.
Yawwa, bigaddin nazar akan shi
Wannan kuma yana nuna cewa iya kwana 40 ɗin nan manzon Allah ba zai ba da shaida akan kowa ba, saboda ai bai san me yake faruwa ba ne. Ko kuma zai ba da shaida kowa banda Aisha.
sosan
Me yasa? Saboda ya Khalifa Abubakar. Me yasa? Saboda ya fusanta da kowa. Wa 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 me yasa? Saboda ya ce a karɓi rabin addini a gurinta. A kwana 40 yana da shaida akan ta, Allah wallahi bai sani ba mutumiyar kirki ce ko ba mutumiyar kirki ba, haka suka ce su suka faɗa.
sosai.
Bai san ya take ba malam.
Tunda har ma sun ce manzo Allah bai ma kiran sunanta ma sosai, har ta kai bai
La ba wai lala fushi yayi da ita malam. Wanda yana nuna ya fara gasgatawa cewa ba ta kirki ba ce.
sosan gaske.
In ka ce ba haka ba ne su ce ka karyata Bukhari. Saboda haka, saboda kar a karyata Bukhari akwai buƙata a fitar da mutum addinin musulunci, a sauke ƙaramin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya Rasulallah.
Wannan ya shiga can ya jawo aya alqur'ani saboda a tabbata abin da Bukhari ya ruwaita daidai ne. Bala kun kai fata hukuma. Yake cewa shine wanda yake saddada mu, yake wafaqar da mu. Saboda Imam Rida ya ƙara nuna ma mutane ba fa ruhi ba ne irin wannan ba, ba kuma mala'ika ba ne, dama ya gaya musu ba mala'ika ba ne. Ya ce wa huwa amudun min nurin, wani amudi ne na haske, wani ginshiki ne na haske, bainana wa bainallahi azza wa jalla.
Na'am. Shiƙi ne sosai.
Wani yana nuna ma kai tsaye tsakaninsu da Allah ne.
Na'am.
Akwai Jibril a ciki,
Wane mutum? Ai bai shiga nan gurin.
manzon Allah kai tsaye ne, ba Jibril a ciki.
Su kuma akwai manzon Allah a ciki, wannan dole ya zama akwai manzon Allah.
Dole, tunda ai shine gadan.
Lala, shine gadan mana.
Sosan gaske.
Ai bayan da za a yi su sani manzon Allah bai sani ba.
Alfaidur Rabbani.
Ai ba zai yi ba ne.
Na'am.
Bayan da za a yi wai su sani manzon Allah bai sani ba, wannan mustahili ne.
Wane mutum.
Wannan yana nuna amudun min nurin bainana wa bainallahi azza wa jalla.
Na'am.
Tsakaninmu da Allah ne. Wannan yake ma ishara da nuni da cewa ba mala'ika ba ne, ba kuma ruhi ba ne wannan ruhi ɗin da aka sani ba. Illa me yasa Allah ya kira shi ruhi? Saboda ya kusanto mana ne. Allah yana magana wata duniya ce ta gaibi.
Sosai.
Tilkal amsal nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alim.
Nadribu halin nas wa ma illa al-alimun.
Aljanna da Allah ya ba mu labari ga baki ɗin misalsalai ne Allah yake bugawa.
Sosai.
Amma ya suke wannan akwai buƙata a bari a je a gani.
Sosai.
Amma Allah yana buga mana misalsalai ne saboda ya kusanto mu fahimci al'amuran ya suke, mu iya fahimta daidai abin da za mu iya fahimta.
Na'am, saboda abubuwan da muke isti'nasi da su, saboda haka bari a mana misali da su.
Waɗanda muka saba misali da su mana.
Sosai.
Wannan yasa ya zama yana da al'arshi, yana da kursi. Wa illa al'arshi irin wannan ce ta abu kalla.
Ba kuma kursi ba irin wannan namu.
La la la. Wannan yasa wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi.
Sosan gaske. Samawati wal ardi.
Akwai wata kujera ce da wasi'a samawati wal ardi malam.
Na'am. To in ta wasi a kursi wa samawati wal ardi cikin wani guri take, sama take ko ƙasa?
Kuma su la la wallahi malam, kuma malaman salafiya suka zo suka ƙara mana, suka ƙara ma Tsina Bella, suka ce al'arshi in aka ɗauki kursiyu kamar an jefa taro ne a cikin tire siniya.
Sosai. Wallahi mala. A cikin teku.
Ban san me kuke ce mai da Faransi ba.
Tire faranti, na'am.
Da Faransi ba kaga saboda tire ai kaga ba Hausa ba ne zahiri malam.
Sosai muna cewa faranti haka.
A yau wato faranti kaga an wurga shi wani abu ne da za a iya jefa kursiyu. Na taɓa tambaya wani basalafi, ya ce Allah ya zauna akan al'arshi. Na ce mai la mushkila, me tsakanin al'arshi da kursiyu? Ya ce kamar a ɗauki taro a jefa a cikin ture katon baho haka zai ɓace. Na ce ya aka yi wasu a kursiyu wa samawati wal ardi, ta haɗa samawati wal ardi amma al'arshi tana sama, Allah yana sama. Allah maulana sai shiru.
Saboda ai hankali bai shirye amsan ba sanda ya faɗi bai yi hankali sosan gaske.
La la la, da ya sani ai ba zai gaya min ba. Wannan kaga kursiyu wasu a kursiyu wa samawati wal ard. Ya aka yi al'arshi ta fi kursiyu amma shi yana akan al'arshin kuma yana sama. Wannan a bisa ɗabi'a dole kursiyu ta wuce samawati wal ard.
Sosan gaske.
Ko da ko kujera ce irin wannan kujera ɗin.
Sosai. Tunda yanzu ai wannan kujeran da kuke zaune malam ta fi girman wannan abun shan ruwan. To ba zai yiwa ba kujeran ku ta shiga cikin wannan abun shan ruwan.
Allah karim. Wannan ina muka ɗauko hadisin Ibn Babu Waihi Muhammad ibn Ali ne uyuna akhbar Rida alaihi salam, yana da mujalladi guda biyu, bugun nashari Jahan ne.
Na'am.
Jahan yana nufin duniya.
Na'am.
Tehran bugu na farko shekara ta 1378 a juzi'i na biyu shafi na 200.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, wannan yana ishara da nuni da cewa ƙarfi ne aka azarta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Muka ɗauki misalin hankali, za ka ga hadisai da dama suna ishara da nuni da cewa Allah ya halicci hankali.
Na'am.
Ta yadda wani lokaci za ka ga kamar hankalin menene wani halitta ce mai cin gashin kanta.
Sosai.
Amma kuma in ka zo ka kalli mutane za ka ga kowa yana da nashi rabo na hankali da aka bashi, hankalin da aka bashi.
Sosai gwargwadon sosai.
Kuma hankali ba iri ɗaya ba ne, hankalin wani ya bambanta da na wani.
Sosai ya bambanta.
Wannan yasa Imam Sadiq alaihi salam yake cewa mutane kala-kala ne.
Alaihi afdalus salatu wassalam.
Saboda wani ya tambaye shi, me yasa na ga akwai mutumin da kana ɗaukar magana kafin ka ƙarasa ya san ina za ka ƙarasa. Anan akwai mutanen da suke haka, kana fara ɗaukan magana zai sauri kawai ya ce natija kana so ka ce kaza ne.
Sosai. Sosai.
Akwai wanda kuma kana kammala abin da ka faɗa zai maimaita shi 100%.
Sosai.
Akwai wanda la akwai buƙatar a faɗa a maimaita, an yi ta maimaitawa.
Wallahi sai ka maimaita, sai an nanata sannan sai yanzu kawai ya fahimta.
Wannan yana nuna cewa fahimta kala-kala ce.
Sosai.
Imam Sadiq ya faɗi ya aka yi fahimta ta bambanta. Shi wannan tun yana maniyi aka ba shi hankali.
Sosai.
Shi yasa kana ɗaukan magana kafin ka ƙarasa kawai zai ƙarasa ma da cewa kana so ka ce kaza ne. Saboda haka kana ɗaukowa ce na gane ina kake so ka kure. Kuma yana faɗa zaka ga da gaske nan nake so in kure, kuma bai ga baka gama faɗa ba amma ya gane menene me kake so ka faɗa.
Mhm. Sosai. Na'am.
Wannan hankalin shi tun yana abin nan aka bashi.
Mhm, mhm. Na'am.
Wanda shi kuma yana cikin mahaifiyar shi, a bayan ya abin nan ya tasa aka bashi.
Ya ruhi ya shige shi sosai.
Wannan shi kuma la bayan ya zo duniya aka bashi hankalin shi. Wannan bisa ɗabi'a zai zama ya bambanta.
Mhm, mhm.
Wanda kaga hankali kowa yana da shi amma hawa hawa ne.
Na'am.
Haka Ruhul Qudus. Wani lokaci zaka ga hadisan kamar suna nuna wata halitta ce mustaqilliya. Wa auhayna ilayka ruhan. Wannan yana nuna wani wannan Allah wani zai iya ɗauka wata halitta ce daban.
Min amr.
Shi yasa wasu suka ɗauka Jibril ne. Shi yasa Allah yake cewa waja'alna walakin ja'alnahu nuran.
Mhm. Innahu nuran nahdi bi man nasha'u.
Saboda kar ku ɗauka kawai ina so in kusanto muku ne wani abu ne da ba za ku iya ganewa ba.
Amma bari a kwatanta da abin da ya fi kusa da ku.
Abin da za ku iya kusa da ku wanda za ku iya gane.
Sosai sosai. Na'am.
To hankali kaka hadisai suna nuna cewa hankali kamar wani abu halitta ce mustaqilla, amma kuma kowa yana da hankali, kuma hankalin hawa hawa ne.
Sosai. Sosai.
Ba wani annabi da bai da Ruhul Qudus, ba a bashi wannan ƙarfin ba, amma ƙarfin menene?
Mhm.
Hawa hawa ne.
Sosai.
Ba kuma wai wata halitta ba ce wajen halittar annabawan ba, lala.
Na'am.
Kamar yadda hankali ba wani abu ba ne wajen halittar mu ba, kuwa ce, ƙarfi ne daga cikin ƙarfafakin da Allah ya ba mu.
Mhm, mhm. Sosai.
Kaga akwai ƙarfin hankali, akwai ƙarfin fushi, akwai ƙarfin sha'awa, akwai ƙarfin menene?
Na'am. Na'am. Sosai. Na'am.
Imani.
Imani sosai.
Wannan ƙarfa, amma kuma in ka kalli mutum duka menene?
Na'am.
Ɗaya ne, ruhin shi ɗaya ne.
Ɗaya ne sosai. Mhm.
Illa ana so a bayyana ma mutum wanda kaga ƙarfin fushin wani ba iri ɗaya ba ne, za a ce wane ya fi wane fushi.
Na'am. Sosai.
Kaka wani ƙarfin sha'awa ba iri ɗaya ba ne.
Sosai.
Wanda ya sa wani hadisi manzon Allah yake cewa wanda ya yi aure ya cika rabin addinin shi, wani hadisi ya ce sulusi, saboda ya danganta daga mutum zuwa mutum, daga mutum zuwa mutum.
Na'am. Da mutumin shi sosai.
So sha'awa ɗin nan kaga kala kala, shawar abinci, shawa ɗin abubuwa, kwalliya da sauransu.
Na'am.
Zaka ga wani shi ba ruwan shi ai kwalliya ko kar ai kwalliya malam.
Sosai. Shi almuhimmu da shi dai.
Awa, so wannan kaga wannan wani abu ne da amma duka ana maganan ruhin ɗan adam ne, ana maganar ɗan adam.
Sosai.
To wannan da ake cewa Ruhul Qudus ba wai ana nufin wata halitta ba ce mai cin gashin kanta aka haɗa ta da manzon Allah ba, la, ƙarfi ne aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan ƙarfi ɗin shine wanda yake ba shi damar ɗaukar waɗannan ilmomi.
Sosan gaske. To da yake suna ce mana lokaci.
Wannan yana nuna ma tun daga nan manzon Allah mutum ne kamar kowa.
Wane mutum
Ruhinka ba irin nashi ba ne malam.
ya wuce nan.
Wannan yasa akwai buƙatar a kawo mai abubuwan da al'ummar shi suka yi, wanda a satin da ya wuce mun faɗa.
Na mhm.
Mutum iya abin da ake a gidan shi na zahiri da baɗini a zo a bashi labari, zuciyar shi bugawa za ta yi.
Buga take wallahi wani lokaci dole ka ɗan hita ma kawai ka gaji da ƙarar da ake kawowa na duniya gaba ɗaya.
Amma manzon Allah akwai buƙata a bashi labarin kowa da mai kyau da mara kyau kuma ya shanye.
To insha Allah malam muna godiya sosai da yake suna ce mana lokaci yayi halin shi.
La mushkila, za mu wadata da wannan.
Insha Allah.
Allahumma illa sai in akwai tambaya ko iskali akan wannan matsala ɗin, in babu insha Allah bahasi mai zuwa ma je muƙami na gaba ko kuma mu bijiro da iskali mu ba da amsa.
Na'am. Na to muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla yanzu lokacin masu kallonmu ne.
To Malam Mustapha insha Allah.
Na insha Allah. Muna da saƙo na farko daga Malam Sanusi kafin mu samu kira. Yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi. Muna jin daɗin wannan shiri. Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Sanusi Ɗanbam. To Malam Sanusi muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma wannan sako daga wannan namba ba suna 43 87 a ƙarshe ke cewa ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mai gabatarwa da kuma Malam Yusuf Judi. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
To Malam muna jin ka.
Hello?
Malam muna ji mu.
Hello?
To malam baya jin mu, ina jin.
Lallai dai in ya kashe ya ji a TV muna jin shi, kawai zai kira ya ci gaba da maganar shi, mu dai sautin yana zo muna.
Sosan gaske. To muna godiya sosai da fatan malam zai sake kira. To insha Allahu wannan dan uwa da yake wannan sako muna godiya sosai, kuma malam ya ji saƙon gaisuwanka. Sai kuma sakonmu daga wannan namba mai 9077, duk da yake wannan sako ne na sauti, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai kuma sako daga wannan namba 2422 a ƙarshe. Salamu alaikum. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada, kuma malam ya ji saƙon gaisuwan. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin kaman hanyar sadarwar tana da ɗan tangarɗa haka. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To sai saƙonmu daga wannan namba 4224 a ƙarshe ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi da kuma Mustapha, Allah ya saka muku da alkhairi. Free Zakzaki. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To haka makalla wannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa da shi wannan shirin namu. To insha Allah kafin mu shiga mu samu, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam barka da warhakan.
Malam Mustapha, wa barkanku da yamma.
Barka, ya haƙuri ya ibada.
Farko ina miƙa gaisuwa gare ku, a isar mun da gaisuwa ga da Sheikh Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansawa.
Muna godiya ƙwarai Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na bayan haka kuma ina mai miko gaisuwa na musamman akan rasuwa da aka yi ma makai sarakuwan shi da ta rasu. Ina mishi gaisuwa,
To Allah ya
Haka Allah ya,
Allah ya mata rahama, Allah shi gafarta mata, Allah ya haɗa ta da
girmama ladar mu gabaki ɗaya malam.
muna godiya sosai.
Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam.
To alfarma annabi da ahlul baitin.
Ilahi alfarman Sayyida Zahra.
Muna jin daɗin wannan program da kuke yi, gaskiya yana ƙayatar da mu sosai, muna ƙara ilmantuwa.
Na'am, Allah ya amfanar da mu.
Allah ya muku sakayya da gidan aljanna.
To alfarma
Bijahi Zahra
Ubangiji subhanahu wataala Allah ya ƙara
annabi da ahlul
salamullahi alaihi.
kusanci. Mun gode ƙwarai, muna godiya. Allah ya ƙara kuna karatun nan gaskiya sai mu ji kaman ba ma kama sai mu ji babu wani abinci da yake ma.
Muna godiya. To malam muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada lada, kuma Allah ta'ala ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
To malam da yake ga wasu saƙonni sun shigo wannan na'am shi.
Dama lokacin su ne Malam Mustapha.
To muna da kuma wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam wannan kiran shi ma dai kusan dai baya jin mu kenan. Muna godiya sosai. Shi mai wannan sako daga namba 9819 ce salamu alaikum yan uwa, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi. To malam muna godiya sosai, kuma Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi. To insha Allah sai wannan sako yake cewa salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, a miƙa min gaisuwa ta ga malam, Allah ya saka masa da mafificin. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam barka da warhakan.
Aran ma barka da Yakubu Gawarin ke magana.
Malam Yakuba sannu da fama, kwana biyu.
Kwana biyu wallahi, a gaisar man da Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku
To ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Ina jin wannan, muna sauraron wannan shiri, kwana biyu ba ku ji mu ba, mun
sosai.
samu waƙen Kudus. Mun shiga cikin waɗanda azzalumai suka raunata mu, muna barin addu'o'i.
To Allah ya girmama ladanku kuma ya azurta da
To Allah ta'ala ya ƙarfafi kafaɗa, Allah ya ba ku lafiya,
Muna roƙon.
lafiya.
Allah ya sa fara ne.
Malam Yakubu Gabari, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To malam shi ma wayan shi ya katse. To insha Allahu wannan saƙo ne daga Aliyu. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Afuwan muna ba da.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Al'amin, barka da shigowa.
Duk da bana jin ku kwata-kwata.
Bismillah, muna jin ka malam.
Muna jin ka Malam Al'amin.
Hello?
Muna jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mu muna jin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
In kana kallon mu muna jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalam wa rahmatullah.
To Malam Al'amin, in ka sake kira kawai ka yi magana, mu muna jin ka insha Allah.
Muna ji, musamman ma in ya zama yana kusa da TV, so sai ya yi magana muna ji insha Allah.
Muna godiya su. TV ne to kagan sosai insha Allah. To Malam Aliyu Adam kenan daga Kano, shi yake cewa salamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi da mai gabatarwa, muna jin daɗin wannan shiri. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam muna jin ka, bismillah.
To wala Allah shi ma zai yiwu baya jin mu, amma kaga zahiri tun da TV yana nan, So a TV zai ji muna magana.
Shi ma dai shi yana kamar yana kallon TV sosai. Adatan ya kamata ya zama ya ji mu
Ya kamata ko kuma ya zama yayin nisa, kila wayar shi ce ta ɗauka sautin, Allahu alim.
sosai. Ina muna godiya sosai.
Muna da masu kallon mu, duk wanda ya kira ya ci gaba da maganar shi, zahiri kamar muna ji.
Magana yayi kamar ta yi ya zama to akwai ɗan tangarɗa ce na abu. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin dai yau hanyar sadarwa gaba ɗaya shi ba ma jin motsin shi sosai sosai.
To wannan shi ba ma ji, lalle shi ba ma ji, wala Allah kuma ya zama shi yana jin mu Malam Mustapha.
To insha Allah sako daga Adam, Malam Adam yake assalamu alaikum, muna miƙa saƙon gaisuwar mu ga Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai Malam, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai kuma saƙonmu daga wannan nomba yake cewa muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Malam Mustapha.
Bismillah malam, ya ƙoƙari ya al'amura?
Alhamdulillah, Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
To Alhaji Abu, barka da shigowa.
Yawa, ina gaida Malam Yusuf Judi, malamin mu na ajin mu na yau, Allah saka da alheri.
To malam yana godiya sosai.
To ina godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Ya Allah malam, sai ka haƙuri da ɗaliban ajin ka ta cikin aji kowa da kowa akwai. Ina neman ƙarin bayani ne bai kamata tambaya da na gane da ruhu waƙa.
Na'am.
Kamar faɗar Allah cewa tanazzalul mala'ikatu fiha wa ruhu.
Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha.
Na'am, kamar kuma wa ayyadahu bi ruhu, shi ma ruhu ne.
Na'am, bi ruhil qudus.
Na'am, kamar kuma faɗar Allah cewa annabi da ruhu lahu ne, duk ruhin ɗaya ne malam, kuku akwai bambanci? Nake so ƙarin bayani.
To insha Allah malam, insha Allah.
To muna godiya sosai Alhaji Abu.
Na'am, Allah ya saka da alheri, ma tashi lafiya.
Godiya muke, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To insha Allah malam, shi wannan saƙon ta'aziyya ne ya iso, yake cewa da Allah ya miƙa mai saƙon ta'aziyyan shi ga malam, Allah ya musu gafara.
To muna godiya malam, Allah ya girmama lada.
Saƙo ne daga namba 4224. Muna da wani bisa layi, afwan.
To Allah ya girmama lada.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Network ba kyau.
Muna jin ka malam, bismillah, mu muna jin ka. Bismillah, in kana jin mu muna ji. To muna godiya sosai, yau dai hanyar sadarwar ta ɗan ba da matsala haka. To insha Allah malam, sai saƙonmu daga wanda ya ce salamu alaikum da fatan alkhairi.
Ina yi muku godiya, a isar min saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga malam. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada. To insha Allah malam, kafin mu samu kira in ya ba da haɗin kai, Alhaji Abu yana tambayan wa gurare a Alƙur'ani kamar Suratul Qadr da yake cewa tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, da kuma maganar Isa ɗan Maryam da yake cewa wa ruhun minhu, da kuma wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Yana ganin cewa wannan ruh wa nafakhtu fihi min ruhi, na'am, fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin.
Wa nafakhtu min ruhi min ruhi wa nafakhtu fihi min ruhi.
To kaman yana so ya ji ruhin duka abu ɗaya ne ko kuma ruhul amin na ala qalbika litakuna min al-munzari.
Waga kuma nazala bihi ruhul amina ala qalbika litakuna min. To malam, kafin ba da amsa da ya zama a to malam.
To abubuwan ana ce wani muna to in muka karɓi wannan sai zamanto a dan bari malam ya ansa tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallah Mustafa na barka da yammaci.
Muhammad Kabir, barka da shigowa.
Kwana shida.
Wallahi malam, abubuwa sai a hankali, ya ƙoƙari.
Gaskiya kwana da yawa.
Ai akwai ta turawa, akwai conjunction akan layi.
Allah ya saka.
To Allah ta'ala ya karɓa mana.
Ilahi amin. Matakin fa kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Umar Yusuf, Sheikh Yusuf Jurin Hujja. Barka da warhaka.
Na'am.
Barka ka dai Malam Kabiru.
Malam yana ansa. Na'am.
Malam gwani na jarumi na, lallai karatu ya amfanar kuma yana amfanarwa.
Na'am, Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Ilahi amin. A matakin farko da zai magana shine Malam Mustapha,
Muhammad Kabir.
bari janyo hankalin 'yan allazi iyawa masu kiran waya.
Na'am.
Su haƙuri. Yau Kabiru ana haka, su ma zai masa haka.
Sosai. Musamman ma da yake sabis ɗinka ɗaya ba da haɗin kai.
Duk mutum da zai kira waya don Allah shi ne magana. Duk mutum da zai kira waya.
Sosai.
A tare da ni?
Na'am, muna tare da kai sosai.
Duk wanda zai kira waya don Allah a faɗin duniya a Alwilaya TV, don Allah muna roƙon mutum ya girmama hankalin shi, ya tabbatar sai yana da hujja da dalili akan abin da aka karatu.
Na'am.
Don na fahimci kwanakin baya can akan karatun Sheikh Muhammad Ali, lallai al'amarin mutane yana bani mamaki. Mutum sai ya kira ya iskali akan a karatu amma kuma bai da hujja da dalili. To don Allah duk wanda ya kira waya ya iskali ya tabbata yana da dalili da hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Haka mantiki Alƙur'ani kenan.
Wannan ana magana akan alkatun sallallahu alaihi wasallam. Kowa da kai magana ce annabin rama za ta sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To don Allah mai girma hankalin mu, in mutum zai iskali akan karatu akan abin da karanta akan annabin rahama, ya tabbata da ilimi da hujja, kar ya kira waya kawai ya dinga surutu babu kai babu ƙasa babu kai babu ya ake cewa ne Allahu alam. Ya kamata mutane su girma hankalin su.
Na'am. Na'am.
Mataki na biyu shine gwani na jarumi na Sheikh Yusuf Jidi, Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara tabbatar da diga daga masu wani gwagwarmaya.
To alfarma annabi da
Ilahi bijahi Zahra
Shi
ahlul bait.
salamullahi.
karatu akan annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, in mutum yana yawan hankalin shi ba sai ya yi musu ba wallahi. Duk abin da ake faɗa ya san ba za a faɗa abin da yake ba daidai ba. A ƙarshe ina mai ƙara cewa hatimin na zilla a Free Sheikh Zakzaki dole da fatan za ku tashi na gode da kulawa Malam
To Malam
Godiya
Mustapha.
Kabiru, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
muke Muhammad Kabir, ana haka Allah ya ba da ladan haka da aka yi.
Mun gode ƙwarai.
Masu ɗaga waya sai su ɗan ba mu lokaci kaɗan malam ya ansa mana wannan tambayoyin. Malam, kun je tambayan Alhaji Abu.
Sosai tambayar Alhaji Abu Musa satin da ya wuce na amsa tambayar shi ta cewa ina za a yi shahada, yaushe za ta zo.
Na'am.
Wanda mun faɗa akwai sahifatul a'mal, bayan sahifatul a'mal sannan maganar hisabi ta zo, bayan maganar hisabi sannan maganar shahada za ta zo.
Na'am. Malasu. Na'am.
So wannan ko da bai ji maimaicin shirin da muka yi satin da ya wuce ba.
Sosai. Yawa zai zamanto yanzu dai ijimalan gashi
Yawa, to shi abin da yake da alaka da ruhi, akwai buƙatar a yi la'akari da ruhi yana da ma'anoni da yawa ne da kuma guraren da ya zo.
sosai da kuma gurin da ya zo sosai.
So akwai buƙatar a duba gurin da ya zo daidai da ƙarinoni da kuma abin da yake gaba da baya da kuma dalilai na waje, menene ma'anar shi.
Sosan gaske.
So amma ba a dunkule za ka ga cewa ruhi kowa ya yarda cewa wani abu ne da yana daga cikin duniyar gaibi.
Sosai.
Wani abu ne da yake ba duniyar gaibi. Illa kawai wani lokaci ruhi ɗin Zai iya ɗaukan ma'anar Jibril alaihi salam ne. Wani lokaci zai zama ma'anar ƙarfi ne daga cikin ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba bayin Allah, kama daga annabawa, muminai da abin da ya kama da wannan.
Na'am. Na'am. Yake ba waɗansu bayan shi sosai.
Wani lokaci kuma ruhi zai zama da ma'anar wannan da ruhin gaggar jikinmu da muke da shi. So a dunkule ruhi ba ma'ana ɗaya yake da ita ba gaskiya, illa kawai ayar da ya zo akwai buƙatar a wannan aya ɗin a kalli gaba da baya da abin da aya take ɗauke da shi saboda a gano akan wane ruhi yake magana.
Na'am. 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 Dubi me yake nuna, yake magana. Kaman kun ga wancan ayan da yake cewa wa nafakhtu fihi min ruhi.
Min ruhihi, yawa,
Na'am, wanga kuma tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha.
wa ruhu fiha, kaga nazala bihi ruhul amin ala qalbika.
Na'am. Ruhul amin. Kaga nan sosai sosai sosai
Kaga su wannan kaga ba abu ɗaya ba ne, sun bambanta gaskiya. Ko iya waɗannan ayoyin uku muka tsaya zaka ga ruhi ɗin ya bambanta ma'anar shi zuwa guri.
sosai, ya bambanta daga guri zuwa guri.
So akwai guraren da ya zama ba bahasin makan ma'anar ruhin ba ne, malamai sun kawo ma'anoni da yawa akan ruhi ɗin.
Na'am.
So wannan a dunkule dai amsa da kalma ɗaya, ruhi ba da ma'ana ɗaya yake zuwa ba.
Sosai. Yake zuwa a Alƙur'ani, dole za a yi la'akari a gurin da yake sosan gaske.
Yawwa, yawwa, da ya zo wace ma'ana yake ɗauke da ita.
To muna godiya sosai malam. Duk da yake ana ce mana kaman saura minti ɗaya, akwai wani saƙo da zan karanta daga wannan nomba a ƙarshe 2614 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To malam, ga wani kuma saƙo daga wannan namba 0980 ce salamu alaikum, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, daga Abakar Garba Waisu kenan Zaria. Malam Abakar, muna godiya sosai. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam wancan wayan shi ta yanke.
Wannan karo ɗin da network ɗin bai ba mu haɗin kai ba.
Yau yau din kaman sabis din bai ba da haɗin kai ba.
So duk wanda ya kira ba mu iya jin shi ba, muna neman afuwa kuma muna yi mishi godiya.
Sosai.
In kuma wani yana da iskali ne ko gyaran fuska, zai iya rubutowa ko ya yo sauti ya turo.
Iskali ne sosai sosai.
Sati mai zuwa in sauti ne za mu sa, in rubutu ne kuma za mu karanta, sai ya zama cewa an ba da amsa a kai.
Ta san sai zamto mun dora sosan gaske. To insha Allah, da fatan masu kallo sun ji wannan mulahaza na muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Akarmakallah, barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Sannu fa, ya al'amura?
Alhamdulillah, muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da ake yi.
Ilahi alfarman Saida Zahra.
Alfarma annabi da Ahlul Bait.
Hakika Sheikh Yusuf Judi ya yi jawabai.
Na'am.
Gaskiya ni dai sun ratsa ni sosai kuwa.
Allah ya amfanar da mu.
Ratsawar da suka yi mun shine ya abubuwan da ni ban ma taɓa jin su ba gaskiya.
Na'am.
Zan iya cewa na kusan na zo a wani mataki na ƙololuwar maulidin manzo mai tsira da aminci.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda hakika kowane musulmi yana kaddara manzo mai tsira da aminci, yana kaddara dukkanin abubuwa, amma yawancin mutane kamar sun karɓa abin ne a kasantuwar manzo manzo ne dai.
Na'am, a baibaice sosan gaske.
To amma dai ya zama na abu a zahiri a buɗe, mutum ya gan shi, ya ji kuma abin ya shige shi bisa hujja daga Alkur'ani da hadisai, ba kamar wannan jawabi da Sheikh Yusuf dai.
Sosai. Na'am. Allah ya amfanar da mu.
Da gaskiya abin a gode ne. Ina tambaya guda biyu, to amma ya amsa ɗaya akan wannan ruhu din. Ya amsa ta.
Na'am.
To amma ga tambaya ta biyu shine misali a kamar cewa an karanta hadisi cewa manzo mai tsira da aminci ana bijiran masa da ayyukan bayi da masu kyau da marasa kyau.
Na'am. Sosai.
Har Sheikh ya yi misali da abin da ya kira tatsuniyar da ake bayarwa game da magana if, kuma har tafsirai da yawa musamman na yan uwan Ahlus sunna suka tafi akan wannan, aka gina aka ma gina hukunci akan wannan.
Kisan kaman ƙazafi. Na'am.
To da Allah inda roƙona shine inda malam zai samu dama wannan al'amari a warware shi. Yawancin mu yan buga-buga ne a gari, ba almajirai ne ko ɗaliban ilimi ba.
Na'am.
So kuma wannan wata makaranta ce wadda mu muna ɗaukar da muhimmanci, za mu zauna mu saurare ta kuma Zuciyarmu tana ƙara buɗuwa, ƙara yaƙini da riƙo da manzo da ahlul baiti yana ƙaruwa a bisa wannan tasha da riƙo wannan shirye-shirye da kuke. Gaskiya akwai buƙatar insha Allah a ɗan samu lokaci a bayanin wannan al'amari ba.
To insha Allahu a lokaci da yake munasib, in dama ta ba da, malam zai yi bahasi na musamman akan ita kadiya na innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Insha Allah muna godiya sosai.
zama Lokaci ya ƙare.
Sai da yake lokaci ya ƙare ma yanzu.
Wannan a bisa ɗabi'a dama dole in yi, saboda ai bahasi za mu yi magana ne akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So za mu zo wannan aya ɗin an yi ƙazafi.
Sosai.
Wa aka wa ƙazafi?
Wa yayi ƙazafi?
Wa yayi ƙazafi?
kuma A wani lokaci aka yi?
Kuma a wani lokaci.
Sosan gaske.
Wanda kuma zaka ga har a littattafan suna ɗin karo suke da shi.
Sosai, suna cin karo da juna.
Ba kawai dai an yi ta maimaita tana na Aisha ne, amma su ma suna cewa la, ba ita kai makazafi ba.
Sosai. Ba ita kaɗai ba, malam.
La, ba ita kai makazafi ba.
Sosan gaske.
Akwai masu faɗa haka kuma har da manyan malamai a sunna.
Sosai.
Amma insha Allah in muka zo magana kan wannan makda'a ɗin za mu yi bayani insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Godiya muke malam. Allah ta'ala ya bada lada. To insha Allah masu kallon mu masu daraja, tare da bada haƙuri da kuma neman uzuri, a madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin ne Sheikh Yusuf Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.